A jam'iyyar da ake cewa sabuwar jam'iyya, duk da yake dai an ce ta daɗe, amma dai yanzu ne aka santa saboda shigar Dr. Rabiu Musa Kwankwaso cikinta, wato jam'iyyar NNPP. Wasu suke ce mata mai kayan marmari, wasu ce mai kayan daɗi, ɗayan kuma ban sani ba ko sanata ba zai so ba da ake cewa mai kayan gwari. To a wannan dai mutane ne Hausawa suka sa mata, kuma yanzu wasu da yawa mutanenmu na karkara mai kayan marmari. Rabiu Musa Kwankwaso da na jero mukamai shi sanata ne ko ban faɗa ba, Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Sanata, muna maka barka da zuwa gidan rediyo Nagarta kai tsaye.
Jama'a, assalamu alaikum.
A wannan tattaunawa muna tare da shugaban gidan rediyo Nagarta, wanda tare da shi ne za mu yi 'yan tambayoyin da za mu yi wa sanata, don mun same shi cikin mutane, amma dai ya amsa ya ba mutanen da yake ciki haƙuri don mu yi wannan tattauna ta kai tsaye da muka dinga sanar muku. Muna tare da Nasiru Yakubu Birnin Yero. Ma Nasiru, tare za mu yi wannan fira ta kai tsaye, kuma a tare da mu akwai Jibril Ibrahim Goma, wanda ke kula da sashen gabatarwa na gidan rediyo Nagarta, sai ni Isa Lawal Ikara, wanda ni ne shugaban sashen shirye-shirye na gidan rediyo Nagarta, da sauran injiniyoyinmu, shugaban sashen injiniyoyin ma gaba ɗaya a Najim Ola yana tare da mu, da abokin aikinmu Ibrahim Dan Masani. Kuma kafin mai girma sanata mu shiga cikin shirin kai tsaye, akwai sako na shi shugaban hukumar gudanarwa gaba ɗaya ta gidan rediyo Nagarta, Dr. Haruna Adamu, wanda ya ji a gidan rediyo muna ta sanarwa cewa za mu zo gurin ka, ce idan an zo a ce a madadin board of directors na gaba ɗaya Nagarta yana maka fatan alkhairi, kuma yana fata za a yi wannan fira tamu lafiya, a tashi lafiya, kuma Allah ya ba da nasara. Na isar da wannan sako ne kai tsaye don tun da shi yana jin mu ya ji na isar da wannan sako.
Madalla.
Dakta, a gurguje, tun da lokaci a yanayin lokacin da muka same ka da kuma yadda masu sako suke dakon mu, bari mu bar shimfiɗa da aka saba yi ta neman wasu abubuwa a gefe guda, kai tsaye mu shiga cikin maganar jam'iyyar ka ta NNPP. Da yawan mutane sun fara jin sunan jam'iyyar ne bayan ka je cikinta, amma bincike ya nuna cewa jam'iyyar dama tana nan, kuma ma ana magana cewa daga kudancin Najeriya aka kafa ta. Me ya ja ra'ayinka a cikin dukkan jam'iyyun ƙasar nan baka yi tunanin ka kafa sabuwa kamar inda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kafa CPC da shi da su Injiniya Buba Galadima a wancan lokaci, kuma baka zaɓi wata jam'iyya ba sai NNPP da ake ganin daga kudu ta fito?
To jama'a, assalamu alaikum. Na farko ina so in ɗauki wannan dama in godiya ga Allah da ya ba mu dama muka shigo wannan jiha tamu, jihar Kaduna, kuma in gode wa dukkanin al'ummar jihar Kaduna saboda yadda suka fito jiya tun daga iyakanmu da Kano, muka sami tarba mai kyau, muka shigo muka zazzaga gurare wa'anda muke son mu buɗe ofis, domin an kai mana list na ofisoshi na jihar Kaduna da sauran jihohi wanda muka ga ya kamata mu je mu tabbatar suna nan a ƙasa. Kuma a wannan hanya muka ga masoya, masoya hagu da dama, gabar da yamma, kudu da arewa. Saboda haka muna godiya ga jama'ar jihar Kaduna, musamman ma na san kowane sashi muka je na jihar Kaduna haka abubuwan za su kasance bisa ga dukkanin bayanai da muke da su. Bayan mun shigo mun buɗe wannan ofisoshi yau, cikin yarda Allah mun je mun yi hira a gidan rediyo da talabijin na nan Kaduna, da kuma buɗe waɗansu ofisoshi da muka yi a Tudun Wada da Rigasa. Wannan su ne dama ofisoshi da muka zaɓa wanda za mu buɗe, kuma alhamdulillahi an buɗe su. Yana da mahimmanci in ka ba da aiki ko mutane suka ɗauki aiki suna yi, to kar ka zauna a ofis, ka zaga ka ga me ake yi. Wannan shine ya sa muka zaga muka ga wannan gurare, kuma muka haɗu da shugabanni na jam'iyyar mu ta NNPP a gurare daban-daban. Saboda haka mun gode wa Allah kuma mun ji daɗi. Muna fatan nan gaba in Allah yarda mu sake dawowa wannan jiha, wataƙila ma mu je waɗansu gurare musamman a kudanci na wannan jiha tamu ta Kaduna. Wannan jam'iyya tana da tarihi kamar inda ka faɗa, an kafa ta shekara 21 da ta wuce. Kuma wannan kafawa da aka yi wani kafi ne wanda yake mai tarihi, mai mamaki kuma mai abin sha'awa ma dai.
Wani mutumin Anambra ne wanda yake shi Inyamuri ne, wanda ya ce ya yi mafarki cewar an umarce shi da ya tafi ya je ya kafa jam'iyya. Ya je ya kafa wannan jam'iyya bisa ga a tasa fahimtar da umarni da ya samu. Ya kafa ta, kuma wannan umarni ya haɗa da lallai riƙe wannan jam'iyya, ba kuma da sanin cewar duk abin da zai faru wannan jam'iyya ba za a yi rijistar ɗinta, wato a soke ta ba. Ka san zaɓen da ya wuce muna da jam'iyyu sama da 80, amma dukkaninsu aka sassoke su suka dawo 18 yanzu. Amma shi tana cikin wa'anda suka yi shekara 21 nan ita ba a taɓa soke ta ba. Kuma nuna masa cewar akwai wani mutum wanda zai zo, in ya zo ya ba shi wannan jam'iyya kuma za a kafa gwamnatin tarayya da ita. Wannan sanda muka je abin ya ba mu mamaki kuma ya ba mu sha'awa. Saboda haka wannan mutum da muka kafa kwamiti, kwamiti je same shi a wannan ƙasa ta Anambra, jiha Anambra, ya ɗauki wannan jam'iyya ba tare da ya nemi ko sisin kwabo ba, kuma ya ba mu wannan jam'iyya gabaki ɗaya, domin shi a gurinsa kamar umarni ya samu na yi hakan. Wanda kuma gashi Allah ya taimake mu, wannan jam'iyya ta karɓu a ƙasashe, a jihohi, a garuruwa, a ƙauyuka, kamar yadda muka gani jiya a wannan jiha tamu ta Kaduna. To wannan farko dama abin da muka yi, saboda mun gane PDP da wannan jam'iyya ta APC gaskiya sun tashi daga aiki bisa ga irin abubuwan da muka san shirye-shiryensu da aikinsu, da kuma bisa ga yadda mulki yake tafiya a ƙarƙashin wannan jam'iyya ta APC da ma inda ta ba a ƙarƙashin jam'iyya ta PDP, wanda wannan ne ya sa ma muka bar PDP muka koma APC. Daga baya muka gane duka kanwar ja ce. Alhamdulillahi, yanzu mun samu nasara, mun ɗauko tsari wanda yake na tabbatar da kafa ƙwaƙƙwaran tsari a wannan ƙasa da wannan jiha da sauran gurare waɗanda suke a wannan ƙasa tamu. Saboda haka muna godiya ga Allah da ya ba mu wannan dama, ya ba mu wannan basira, ya ba mu ƙarfin gwiwa, muka ɗauki wannan tsari na jam'iyyar NNPP, kamar yadda ka faɗa, mai alamar kayan marmari kuma mai taswirar Najeriya da wannan kwandon kayan marmarin a tsakiya. Wannan ita ce alamarmu. Amma banda wannan ma da yawa kuma mu a Kano, a ƙauyuka da sauransu, sai ka ji suna cewa jam'iyyar su Kwankwaso. To wannan duka inkiya ce ta wannan jam'iyya tamu. Kuma wannan jam'iyya kafin ma mu shige ta, tana da kayan tsari na yadda za a yi, domin kaga sunan New Nigeria People's Party, sabuwar Najeriya ita ce New Nigeria. Saboda tun shekara 21 ina zaton waɗanda suka hango a kafa wannan jam'iyya sun hango da cewar nan ƙasar za ta shiga yanayi irin wannan. Saboda haka ake son a samu sabuwar Najeriya. Wannan jam'iyya ta dace da wannan zamani. Tsarinta, musamman manifesto da manufofinta, ya nuna cewar ta dace da wannan zamani. Constitution, wato tsarin mulki ma haka. Saboda haka da muka ga wannan shine muka ga ya dace mu shige ta. Kuma kashi biyu da muka yi babban taro na ƙasa, duka an yi ƙoƙari an kawo gyare-gyare na abubuwan da muke ganin za a sa, na wanda ya shafi harkar tsaro, wanda ya shafi tsari wanda yake na tattalin arziki, a samawa matasa aiki, da ilimi, da harkar noma, da sauran abubuwa wanda suke za su amfanar da jama'a. Saboda haka wannan jam'iyya ta shigo da cikin tsari mai kyau, kuma Allah ya taimake mu, al'umma sun gane a wata 4 jam'iyya ta karaɗe duk inda ka shiga, har ma an kai Turawa ma sun yarda wannan jam'iyya ta shiga sahun waɗancan jam'iyyu, musamman guda biyu na PDP da APC, wanda suka yi shekara da shekaru suka yi mulki, aka san su amma ba a san su ta abin da ya dace ba. Kullum kwanan duniya wannan jam'iyyu raguwa suke yi, wannan jam'iyya ta NNPP tana samun daraja, ita kuma tana ɗagawa. Saboda haka mun gode wa Allah da ba mu basira kuma ba mu ƙarfin gwiwa muka zaɓi wannan tsari Domin mu ba mutane 'yan siyasa dama waɗanda aka hana su dama a cikin PDP da APC. Mu ba jama'a na Najeriya dama waɗanda suke da tunani irin namu na wannan jam'iyyu sun kasa, amma ga sabon tsari. Saboda haka muna godiya ga Allah da ya sa muka fito da wannan jam'iyya kuma jama'a suka karɓa.
Madugu, kamar yadda sunan ya tambari a Kano da ƙasa da baki ɗaya, sunayen daban-daban, ka yi shekaru da yawa kana bautawa al'umma ta fannin a siyasance. Ka yi wata magana cewa kun yi wasu jam'iyyu, kun gane wato duka kanwan ja ce. Ya za mu iya cewa bambancin NNPP da sauran jam'iyyun da ka ce duka kanwan ja ce?
To, na farko dai ko daga sunan da ya kaga daban ne. Abu na biyu ko mutanen da suke ciki. Mu ɗin nan da Allah ya ba mu dama muka kafa ita wannan jam'iyya ta PDP a ƙasa, musamman kuma dai a jihar Kano. Wannan dama ce da muka samu a lokacin da muke tunanin korar soja. Yanzu Allah ya taimake mu, tun a wannan lokaci muka yi nasara suka tafi. Amma muka yi ta samun saɓani da mutane waɗanda suke ba ra'ayinmu ɗaya da su ba a harkar siyasa, aƙida ta bambanta. Wannan shine ya sa ma muka batta muka koma jam'iyyar APC, wanda muka kafa da niyyar cewar mutane 'yan kishin ƙasa da mutane masu son ci gaba za su shige ta. Saboda haka muka tattara kanmu muka shiga da tunanin abin zai kyau, to amma kuma daga baya tururuwar ta yawa har aka kai matsayin da yake duka abin da muke ganin ba ma so a PDP sai kuma gashi a APC. Wannan musamman rashin ingancin shugabanci tsayayye wanda ya jawo mana a halin yanzu dai kana ganin daga nan zuwa Kaduna, amin zuwa Abuja daga nan Kaduna babban matsala. Sai kai ta zagaye, wani ya koma ta Kano, wani ya koma gashi nan dai hanyoyi ko ta ina ka zaga ta rarrabe ma kake yi. Wannan babban matsala ce. Kuma wannan tattalin arzikin ƙasa shi ma lalace, domin kuma duk tafiya suke lokaci ɗaya. To duk wannan abubuwa da muke so mu gani a ƙasa, waɗanda suke shugabanci su wannan bata dame su ba. Saboda haka suka ɗauki mataki waɗanda suke na tabbatar da cewar duk wani wanda yake da son tsari na ci gaba ba a tafi da shi ba kamar inda ya kamata. Wannan shi sa muka fito da wannan tsari, kuma alhamdulillahi wanda duk yake tunanin cewar jam'iyyar NNPP ta wasa ce a wata jiha a Najeriya, musamman ma dai a jihohin Arewa ɗin nan guda 19, wannan mutum ya san cewar ya yi kuskure.
Mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, mafi akasari abin da ake cewa siyasar Najeriya aƙida, rashin cika alkawari da kuma rashin adalci shi ya koro wasu daga cikin wasu jam'iyyu har jam'iyyar ka yanzu wataƙila ana ganin irin aƙidar ka ta siyasa ya kawo wasu cikin jam'iyyar NNPP. Menene mutanen Najeriya za su gane cewa jam'iyyar NNPP aƙida ce da kuma adalci da kuma cika alkawari zai zaunar da ita ta samu tushe ya kasance har ta fi wancan sauran jam'iyyar da aka buro musu?
Eh, ana ganin kamar na yi bayani. Ai abin da bambancin mu da su shine mutanen da muke shiga. Kowa ya sani irin abubuwan da muka yi a Kano a cikin PDP a wannan lokaci. Da yawa mutane ba sa jin daɗin irin abubuwan da muka yi, domin kullum su abin da suke so tsari ne na san kansu, ba tsari ne na al'umma ba. Mu kuma abin da muke magana shine talakawa da sauran jama'a mabukata ya kamata a kula da su, ya kamata a yi musu abin da ya dace, domin aikin gwamnatin ma dai kenan. Amma wasu ba su gane ba, ko wanda ma suka gane ba ra'ayinsu ba kenan. To wannan ya sa aka kafa wannan jam'iyya ta APC, kuma dai abin gashi zama kamar inda yake a halin yanzu, wanda mu muna kula ƙwarai da gaske da mutanen ma da suke shigowa, kuma mun riga mun sani waɗanda ma suke da ra'ayin ba ɗaya ba zai wahala su shigo cikin wannan tsari. Duk wanda kaga ya shigo ya yarda da irin tsarin da muke tafiya da shi, da yanda yake an samu nasara za a bauta wa al'umma, jama'a za su amfana, kamar fasalin da muka yi a jihar Kano a wancan lokaci.
Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, akwai mutanen da ke ganin duk inda ka je maganar Kwankwasiyya ake yi. Ana maganar idan banda 1999 ko kuma majalisar wakilai da ka je a 1992, Kusan duk lokacin da aka ce Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ko jam'iyyar shi, magana Kwankwasiya ake, kuma magoya bayan ka 'yan Kwankwasiya, a iya cewa a harshen Hausa 'yan gani kashe ne. Wasu na ganin ko ita wannan sabuwar jam'iyyar ta NNPP kamar Kwankwasiya ce. Me bambancin Kwankwasiya da sabuwar jam'iyyar NNPP, duk da yake na shigo na ga irin su Sanata Suleiman Hunkuyi da Injiniya Buba Galadima ba Jahula?
To, mu a tsarinmu, a tafiyarmu, tun da muka fara, mun fara cikin tsari. Tun da na yi takara 1992, na zama ɗan majalisa kuma mataimakin kakakin majalisa, mun tafi da tsari na aƙida, kuma wannan ita ce ta taimaka mana muka kai ga nasara ga wannan aiki da aka yi. Bayan wannan akwai 1994 na yi takara ta tafiya majalisa ta tsarin mulki a Abuja, wanda muka je muka shekara ɗaya muka gama 1995. Duka wannan muna budawa daga ƙaramar hukuma ɗaya aka tafi aka je aka yi huɗu, a hankali har aka zo aka yi gwamna. Duk wannan ala wato aƙida ana tafiya da su, mutane suna ganewa, mu ko muna daɗa samun daraja da mutunci saboda mutane suna ganewa. Wannan shine ya kai ita tafi tafi har aka riƙe wannan mukamai aka zo a halin yanzu. A kowane mataki akwai irin abin da ake sa gaya mata, amma a 'yan shekarun bayan nan ne aka haɗu aka sa mata wannan suna Kwankwasiya. Kuma a wannan tsakanin ne waɗansu suka ga ya dace a duk taro, a duk inda za a je, a rinka sa alama domin mutane su gane mu. Mu muna sa wannan alama ne saboda mutane su gane mu, kuma tana taimaka mana. Yanzu wanda ka gani ya sa jar hula, da wahala ka gan shi a gurin da ake aikin asha, saboda ya tafi yana da alama, za ka hango shi ko daga nesa. Wanda yake ya sa jar hula ya ce baya kunya baya tsoro, a gan shi a tsari na daraja da mutunci da sauransu da sauransu. Amma ita za sa fa jar hulan nan da farin farar riga da baƙin takalmi ba lalle ne ka sa ba. Musamman da muka zo kafa wannan jama'iyya, daga wannan tsari sai da muka ma ajiye Kwankwasiya a waje ɗaya, muka gayyato mutane waɗanda su ba 'yan Kwankwasiya ba ne a zahiri wajen sa jar hula da sauransu, amma zuciyarsu mun san mutanen kirki ne, 'yan kishin ƙasa ne. Muka zo muka shigo da su. Daga ƙarshe ma dai da tafiya ce tafiya muka kafa abin da ake cewa The National Movement, wanda shine TNM, wanda manya-manyan mutane ne masu daraja a ƙasar nan muka haɗu muka kafa ta. To daga wannan TNM ɗin ne shine muka shiga cikin jam'iyyar NNPP. Yanzu Kwankwasiya tana nan a cikin jam'iyyar mu ta NNPP. Akwai wanda suke su ba Kwankwasiya suke ba a zahiri wajen sa kaya, amma a zuciyarsu mun san masoya talakan Najeriya ne. Wannan mutane suna nan, ba wanda aka taɓa cewa ya sa hula, ba kuma wanda ya ce ya sa kuma aka ce ka cire hula. Saboda haka duka wannan abu ne wanda yake na ra'ayi, kuma kowa gudun wanda yake bayarwa, ko ka sa kala ko baka sa kala ba, muna godiya ƙwarai da gaske. Mu dai abin da muke so shine a samu shugabanci mai kwari a jihohi, musamman irin Kaduna nan da Kano da Katsina da Sokoto da Zamfara, Kebbi, North West kenan dai, da Arewa gabaki ɗaya da ma Najeriya gabaki ɗaya. Wannan wahala da jama'a suka samu kansu da ɓacin rai na tsaro da ji a jika, a samu a gyara shi, talakan Najeriya da mabukata su samu su zauna lafiya.
Mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, jam'iyyar NNPP ma iya cewa a arewa maso yamma nan ne tafi ƙarfi. Ko ka gamsu da sauran wurare da in ka je kake ganin mutane suna fitowa suna mara ma jam'iyyar nan baya da kuma yadda suke shiga cikinta, idan muka yi la'akari da kai daga arewa maso yamma ka fito, wato jihohin Kano, Jigawa, Kaduna, Kebbi, Katsina da Sokoto da Zamfara? Ka gamsu da sauran yankunan?
Ina so ka san jama'iyyar nan har yanzu watan ta kuma kullum ginuwa take da dai, kullum karuwa take, kullum ci gaba take. Saboda kullum wanda da yake zaton shi ya sha a cikin wannan tsarin, ranar duk ya samu kansa ya ruguzo, sai ringa tunanin mafita. Kullum kwanan duniya 'yan neman mafita a ƙasar nan suna nan suna shiga jam'iyya. Kuma wannan tsari namu ai sananne ne shekaru da yawa ma tun kafin a zo wannan ɓangare, tun muna PDP ko APC, Ai duk inda muka shiga a ƙasar nan, in dai jama'a ne za a gani jama'a masu yawa, amma babu irin wannan manya-manyan sunaye waɗanda suke waɗansu an gansu za a ce a gasu can a cikin waccan jam'iyya. Kuma ko da ma da muka yi wannan jam'iyyar, ai mun je gurare daban-daban wanda kuma duk inda aka shiga za a ga an samu ci gaba ƙwarai da gaske. In ka je Abuja, duk inda aka ce ga shugabanninmu nan, jama'a za su fito, za a gansu kamar yadda aka fito aka gansu a jihar Kaduna. Kwanan nan muka je jihar Gombe, duk wanda ya ga wannan taro ya ga yadda mutane suka fito a cikin garuruwa, amin cikin ƙauyuka da garuruwa da muka shiga da shi kansa cikin birnin garin Gombe, ai abin sai dai mu ce mun gode wa Allah. Mun gode wa al'umma na Najeriya da suka riga suka fahimci cewar yanzu ya kamata a nemi mafita. Wannan halin da ake ciki ba hali ne wanda yake zai fitar da mu daga cikin ƙangin da muke ciki ba.
Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, akwai wani abu da yake ba mutane mamaki, musamman ganin cewa da ji ko da bibiyan abubuwan da suke faruwa a Najeriya, ana maka kallon kai dan arewa ne. Abin da ya faru a kan maganar lokacin da aka fara bawa 'yan yankin jihohin da ke samar da albarkatun mai wani kaso cikin kuɗin da ake rabawa a Najeriya, yadda ka fito kai baran-baran da wannan abu a wancan lokaci, da kuma yadda duk wani abu ya faru da 'yan arewa za a ga ka ɗibi tawaga ka tafi kudu ko jajanta musu ko don nuna ana tare. Ana ganin zai iya jawo maka baƙin jini a kudancin Najeriya don ka nuna ɓangaren da kake da hidimar da kake, musamman ganin yadda ka ɗibi 'ya'yan talakawa ka kai su ƙasashen waje, ana magana duk dai mutanen ka ne ba ka je can ba. Yanzu kana neman ƙuri'arsu, sai aka ga kuma har ka ɗauko ɗaya daga cikin 'yan kudu kuma ma wanda kuke da bambancin addini a dai lokacin da ake ta maganar haɗa addini na 'yan takara. Ya za ka haɗa wa'annan abubuwa na irin ra'ayinka na arewa da kuma neman gudunmawar 'yan kudu?
To, in mutum ya ce da ni ɗan arewa ne kuma bai ce ni ɗan arewa ba ne, ka san ɗan arewa ne ni. Mutum baya canja inda ya fito, mutum baya, akwai abubuwan da za ka canja, akwai wanda ba za ka iya canja ba. Saboda haka mun gode Allah da ya yi mu arewa, musamman ma kuma a wannan arewa maso yamma, wanda a harkar siyasa dama nan ne hedikwatar ƙuri'a. To shi sa yawancin mutane da yawa suka damu wanda ba a tare da su. Kuma duk mutumin da ake tare da shi, idan ya yi tunanin irin ƙuri'un da za su fito cikin yardar Allah a wannan sashi na Najeriya, dole mutum zai ji daɗi. Maganar taimakawa 'yan arewa waɗansu gurare da zuwa shiga cikin al'amuransu ba wai kawai ana yin sa ne don su 'yan arewa ba ne. Babban abin da ya sa muke shiga irin wannan abubuwa, ƙoƙari ne na yin adalci. Sanda nake Kano, ai akwai wanda suke 'yan kudu wanda suke Kano, ai mun ba su kariya. Mun yi musu abin da duk za mu yi musu domin su samu daraja, a kare dukiyarsu, a kare jininsu, su ma kansu sun sani. Kuma wannan shine ƙarfinmu ma a kudun, domin su 'yan kudun su suka gayawa ko suke gayawa al'ummar kudun cewar ga irin darajar da aka ba su. An ƙyale su sun yi abin da ya dace, abubuwan da ba su karya doka ba. To, 'yan arewa da suke can su ma suna da buƙatar kariya, musamman mutanenmu da suke tafiya ba su ba da himma wajen ilimi ba, musamman shekaru can baya. Ba wani wanda za a gani ɗan kudu, amin ɗan arewa wanda yake can ya zama lauya, ya zama SAN, da wuya ka samu. Zai wuya ka samu wani wanda aka je aka haife shi a can ya yi wani ƙarfi a siyasa ko ya yi wani ƙarfi a wasu sassa na rayuwa kamar inda 'yan kudu suke a nan. To duk wannan shine ya sa in waɗansu abubuwan suka taso muka duba muka ga an je an kama matasanmu, an je an kulle su, an yi musu azaba. Duk wani mai hankali bai kamata ya yi bacci ba. Ko an kama mutanenmu an ƙwace dukiyarsu ko filayensu, ana so a yi watanda da shi, zalunci ne wannan, kaga bai kamata a bar shi ba, ko da a kudu ne ko da a arewa ne. Ko kuma an je an cin musu a gurin sana'o'insu da gidajensu wajen cutar da su, duk wannan ya kamata a ɗauki mataki. Wannan abubuwa ne waɗanda suke ba wai ana yin su ne don wani tsari ba daban, ana yi ne akan a yi adalci domin a zauna lafiya. In ka ƙyale su can aka yi musu wasu abubuwa marasa kyau, to ba ko shakka babu za a iya samun waɗansu matsaloli a nan ɓangaren.
To duk wannan kaga bai taimaka wa ƙasa ba. Saboda haka duk aikin da muke muna yin sa ne domin kishin ƙasa, domin inganta harkar rayuwa, a samu ci gaba a wannan ƙasa tamu Najeriya.
Madugu Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, masu saurare kuke jin muke zantawa da shi kai tsaye daga nan gidan rediyo Nagarta, muryar harkar jama'a da ke watsan ku shirye sa kan kilo 747 mita mai tsakaicin zango, tare da abokin aiki na Isa Lawal Ikara. Ina ganin saboda mutunta alkawari, ni tambaya ta ta ƙarshe ga Madugu, kafin abokin aiki na ya maka tambayar shi ta ƙarshe, sannan muna sanar masu saurare cewa za mu ci gaba da tattaunawa da Alhaji Buba Galadima, saboda mu ba shi dokta daman. Ai akwai tambaya guda biyu. Na ɗaya dai, maganin rijistar nan, ana zargin ku 'yan siyasa kun yi shakulatin ɓangaro akan sanar da mutane, ɗaukar nauyin wasu sanarwa da wayar da kan al'umma domin mutane su fito su yi rijistar nan, musamman mu matasan arewa. Ana cewa kashi 40 ko 35 har yanzu ba su yi rijista ba. Wani matakai kuke ɗauka a matsayin ku na 'yan siyasa domin ku nusar da mutane cewa musamman matasa da suka kai su yi zaɓen nan, kuma ga mu da arzikin matasan, amma har yanzu ba su so sun yi rijista ba? Wani matakai kuke ɗauka domin wayar da kan al'umma?
To wannan dama ce ta in yi kira ga jama'ar Najeriya gabaki ɗaya, musamman 'yan arewa, da su je su yi rijista. Amma dai na san ka san cewar INEC ma ta ce Kano ita ce tafi ko'ina rijista da su a wannan lokaci. Wannan kuma na tabbata yana da alaƙa da irin inda muke samun dama yau da gobe ake magana da su, ake ƙarfafa musu gwiwa. Kuma wannan ziyara ta Kaduna wata dama ce ta ƙarfafa mutanen jihar Kaduna da su je su yi rijista. Kuma dama ce musamman ga dukkanin arewa da Najeriya, musamman inda wannan gidan rediyo yake zuwa, da jama'a su tabbatar da sun yi rijista kuma sun taimaka wa 'yan uwa da abokan arzika su ma su tafi su je su yi rijista. Wannan zai taimaka mana, zai taimaka wa ƙasa, musamman waɗanda suke 'yan kishin ƙasa, wanda za su ba da haɗin kai da goyon baya zaɓe mai zuwa a cire wa'annan tsari wanda yake ba a taimakawa al'umma. Kuma muna godiya ga Allah da ya sa shugaban ƙasa ya sa hannu a kan doka wacce take ta aikawa da saƙo na alƙaluma da aka jefa ƙuri'a ta wayar tangaraho zuwa inda za a je a ƙirga. Wannan zai hana mutane azzalumai waɗanda suke musamman masu mulki, wanda za su tafi su je su sa 'yan daba da kuma jami'an tsaro waɗanda suke ba su da kishi, a ba su kuɗi su yi abubuwa waɗanda suke a ɗauki mutane waɗanda suke ƙalilan a ɗora su akan masu yawa, kamar inda aka yi mana a shekara ta 2019 a jihar Kano. Muna addu'a Allah ya sa zaɓuɓɓukan nan da za a yi, a yi zaɓe masu kyau. Duk da an ce Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake ganewa. Mun ga abin da ya faru a Ekiti State, mun ga abin da ya faru a Osun. Wannan ya nuna mana cewar in Allah ya yarda zaɓe zai yi kyau shekara ta 2023 a Najeriya.
A ƙarshe, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, a taƙaice kuma, da yawa sun fara murna magoya bayan ka na wani yunkuri da kuka yi na haɗewar jam'iyyar ka da ta Labour, Peter Obi da kai, musamman 'yan arewa masoyanka sun so a ce Peter ya karɓi mataimakinka. Ashe su ma 'yan kudu sun so ne ka karɓi mataimakinsu. Me ya kai ga mutuwar wannan maja da ake ganin da Allah kaɗai san abin da za ta yi wa wannan jam'iyyu na kai tsaye?
To labarin yana da tsawo, amma dai a taƙaice, mu da muka shiga wannan harkar siyasa mun shiga ne da aƙida da tsari da sanin ya kamata. Duka abin da za mu yi a cikin wannan tsari na dimokuraɗiyya, za mu yi abin da zai taimaki mu ne, ya taimaki al'umma gabaki ɗaya. Wannan tsari da aka ɗauko, irin yadda aka zo aka ɗora shi a faifai, sai ya kasance ya fi tsari, ya fi daraja mu je mu ɗauko wani wanda za mu sa shi. Alhamdulillahi, mun ɗauko wani shahararren mutum wanda ke asalinsa ɗan jihar Edo ne, amma kuma an haife shi a jihar Niger, wanda ya iya Hausa, ya san darajar mutane na arewa da na kudu, ya san abin da ya dace. Kuma alhamdulillahi, tun da muka sa shi, da arewa da kudu duka an karɓa. Kuma muna ganin cewar in Allah ya sa aka yi nasara, za a yi gwamnati mai daraja, mai mutunci, ba.
Ba wacce za a zo ana maganar ko a raba ƙasa ko a kawo waɗansu abubuwa marasa kyau wanda mu ba za mu yarda da shi ba.
To dakta, muna godiya ƙwarai. Dan mu cika alƙawari, kamar inda muka ce dakta yana.